Zaka lalo ba ka da ko sisin kwabo, ka zo kana mace wallahi zan aure ki, ta yadda za ta aure kan, ta yadda ta san baka da shi din. To me daga an kwana ɗaya biyu ka fara wallahi matsala ce da ni, dan tura min wani abu. Da Allah dan annabi baby ina da matsala. Da Allah dan annabi, aure cewa aka yi in ba za ka iya ɗaukan nauyin mace ba ka haƙura ka tsaya a matsayinka. In ba za ka iya ba ka tsaya a uwar ɗaki, ka tsaya a ɗan ɗaki, ta tsaya a uwar ɗaki, ka tsaya a ɗan ɗaki. In kuma ka san kwaɗayi ne zai kawo ka magana aure, ka haƙura. Da Allah mu ƙungiyar mu na zawarawa masu hannu da shuni mun gaji dan Allah dan annabi da samari yan ku ci ku bani, yan zuwa ku zo neman aure kuma ku manne. Wallahi raina ɓace nake maganan nan saboda na gaji da irin abubuwan da maza suke min. Da gaske kuma har zuciya na nake wannan magana. Da kuke min waya, wannan ya ce min wallahi baby aiki na samu, da Allah dan annabi sai kin turo kuɗi zan yi kaza, wallahi tallahi baby mama na ne ba ni da lafiya taimaka min, baby wallahi yau na tashi ba ni da ko sisi ban ci abinci ba. To baka da ko sisi, an ce maka ni kalar aurenka ne, kai kalle ni da kyau.
Gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mai Allah ya sake da mu. Idan wannan karan ne ku fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhaban. Kuna iya danna mana wannan alama ta subscribe, ku yi liking, ku yi sharing, kuma kuna iya bayyana ra'ayoyinku. Idan kuma kun sake dawowa ne, muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha tamu. Kafin mu ci gaba, muna so ku dan saurari wannan, idan muka dawo za mu yi sharhi akai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nazo a fusace. Abin da ya kawo ni, da Allah dan annabi namiji musamman maza da samari, duk mutumin da ya ga mace dai ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta fito, ta sa agogo, ta sa takalmi, kuma ta dan hauji elkenta, ta dan riƙe iPhone ɗinta, kai ka lallabo kana uwar ɗakinka, to ka tsaya uwar ɗaki. Ka daina karambani da rawar kai da akarambana. Kai ne zaka lallabo ba ka da ko sisin kwabo, ka zo kana mace wallahi zan aure ki, ta yadda za ta aure kan, ta yadda ta san baka da shi din. To me daga an kwana ɗaya biyu ka fara wallahi matsala ce da ni, dan tura min wani abu. Da Allah dan annabi baby ina da matsala. Da Allah dan annabi, aure cewa aka yi in ba za ka iya ɗaukan nauyin mace ba ka haƙura ka tsaya a matsayinka. In ba za ka iya ba ka tsaya a uwar ɗaki, ka tsaya a ɗan ɗaki, ta tsaya a uwar ɗaki, ka tsaya a ɗan ɗaki. In kuma ka san kwaɗayi ne zai kawo ka magana aure, ka haƙura. Da Allah mu ƙungiyar mu na zawarawa masu hannu da shuni mun gaji dan Allah dan annabi da samari yan ku ci ku bani, yan zuwa ku zo neman aure kuma ku manne. Wallahi raina ɓace nake maganan nan saboda na gaji da irin abubuwan da maza suke min. Da gaske kuma har zuciya na nake wannan magana. Da kuke min waya, wannan ya ce min wallahi baby aiki na samu, da Allah dan annabi sai kin turo kuɗi zan yi kaza, wallahi tallahi baby mama na ne ba ni da lafiya taimaka min, baby wallahi yau na tashi ba ni da ko sisi ban ci abinci ba. To baka da ko sisi, an ce maka ni kalar aurenka ne, kai kalle ni da kyau. Da gaske nake wannan magana, wallahi har cikin raina nake. Ya isa haka da Allah, ƙungiyar mu na zawarawa masu hannu da shuni masu neman na kanmu mun gaji. In baka da abin kanka kar ka kuskura ka zo neman auren mu, ka tafi can ka nemi daidai da kai. Assalamu alaikum.
Barkamu da dawowa. To kamar dai yadda kuka ji, sun fa gaji. Sun gaji, sun kosa da yadda yawan matasa ko in ce maza suke yaudaran mata masu abin kansu. Mata masu hannu da shuni, wasunsu an mutu an bar musu dukiya, wasunsu manyan 'yan kasuwa ne suna da harkoki, wasunsu manyan 'yan boko ne ma'aikata. Sun tara dukiya, suna da abin hannunsu. Suna yin rayuwa masha Allah cikin rufin asiri. Allah ya rufa musu asiri. Amma da yawa wasu idan mazaje masu kwaɗayin abin duniya wanda ake kira gold digger, kullum suna buɗe ido su ga ina wata mace take, yar mai hannu da shuni ko wadda aka mata aka barwa dukiya ko mai tarin dukiya mai neman na kanta, wadda ba ta da miji, wadda za su je su yi mata wayo su karɓa abin hannunta, ba wai suna son ta dan Allah ba ne. Wannan hali ba hali ne mai kyau ba, domin duk yadda aka yi kaje da wata niyya ta daban ba dan Allah ba, kace zaka auri mace, ko kana ganin cewa idan ka zo mata da niyyar auren shine za ta sakar maka abin da kake so, ma'ana ka ci dukiyarta, kana ganin shine wayan, to ka sani duk wani abu da zaka yi shi ba dan Allah ba ne, to yana da iyakarsa. Ran da Allah zai tona maka asiri ba kai zato ba. Kuma yau da gobe ta bar wasa. Su ma ba yara ba ne. Duk yadda mace take son ka, idan kana son ta tsakani da Allah, ko daren daɗewa za ta gane. Idan ku abin hannunta kake so, sanda kake tunanin ba ta da wayo za ka mata wayo ka karɓi abin hannunta, wata za ta dinga raka ka ne, za ta dinga yi maka har sai ta kai lokacin da za ta gane cewa ga manufarka. To a sannan ne za ka sha kunya, domin ba mutunci ba ne, ba shi kuma da wani lada ka zo ka ce za ka auri mace, a cikin zuciyarka kana da niyya ne ka karɓi abin hannunta, ba wai son ta kake idan ku raya sunna ba. Wannan bai dace ba. Maza ya kamata mu zama masu zuciyar neman abin kanmu. Wani irin a lusaranci ne, kana namiji kai da zaka taimaka wa mace, ka samu ladanta, ka aure ta, ka rufa mata asiri, ku rufa wa juna asiri, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, domin kana namiji. Allah bai ce mace ta aure ka aure ta wai ta ciyar da kai ba, ko ku raba 50-50. Eh, wannan wani abu ne na ganin dama.
Amma bai kamata mu ɗauke shi ya zama kamar wani abin yayi yanzu ba. Maza mun zama lusarai, ba ma son neman na kanmu. Idan ka ga mace mai ɗan abin hannu, sai ka shigo mata da hanya ta yaudara, kana wani kiranta da antina ko ta 'yar uwata ko ta waye, domin me? Domin ka samu damar shiga. Su kuma da yake matan yanzu kowace tana neman yadda za ta rufa kanta asiri. Idan kina da abin hannu, kina neman wanda zaki samu namiji da zai zama kamar wani kariya a gare ki, ki rufa kanki asiri ki aure, domin duk mutuncin ya mace baya wuce aure. Duk yadda take da wani tarin dukiya, wannan dukiyar ba za ta auri wannan dukiyar tata ba ta ɗari. Amma ya kasance baki da aure, duk irin tarin dukiyar ki, to kowa ma sai ya keta ki, kuma kowa zai dinga ganin damaki. To dan Allah da annabi maza, ina kira gare mu, mu zama masu zuciya, mu zama masu zuciya. To yanzu gashi ƙungiyar mata masu abin hannu sun farga, sun kuma kuna, kuma sun fito suna bayani. Kada mu zo a kai lokacin da za a su dinga kiran sunaye, su ce wane wane wane, eh, kayi kaza, kayi kaza. Bai dace ba. Ya kamata mu ja mutuncin mu. Idan kana son mace tsakani da Allah, ba ruwanka da dukiyarta. In ta baka wani abu ne daban, in bata baka ba, karka dinga dora mata wasu nauye-nauye, ka dinga yawan roƙo, don wannan ya zama roƙo. Haba maza, bai kamata ba. Masu kallo da saurare, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗin sa. Za a tara kuma a gaba domin samun wani makamancin irin wannan bidiyo. Muna godiya.